Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Caca, kashi na 22. Murya ce ta yi min kama da wacce na sani. Oh no, ba na son tuno shi a yanzu, ba yanzu ba please. Ba magana nake miki ba? Me yasa ba za ki kalle ni ki bani amsa ba? Gabana ne ya fara dukan miliyan miliyan. Idona na fara ɗagawa inda na ja birki a daidai kan tabar raunin da yake cikinsa ta ɓangaren dama. Wanda ya sakda na mutumin da bana fatan ya zama irin nasa. Saurin ɗago idona ne na sauke akan fuskarsa. A cikin mintuna kaɗan na daskare a wajen. A daidai lokacin da ƙwayar idona ta faɗa cikin nasa. Duk da cewar komai nawa ya daina aiki, amma kuma sai da ƴar ƙaramar ƙwaƙwalwata ta samu damar amsa kuwa sunansa a cikin kaina. Goje. Ban tashi sallah asuba ba yau, saboda bana cikin tsarki. Dama na gaya Inna Ladiyo kada ta tashe ni da asubar. Hasken rana na gani ya shigo ta windon ɗakin. Kasancewar muna idan rana idan za ta fito. Na mutsutsuke idona na tashi. Brush ina na ɗauka da toothpaste na fita waje. A kan barandar na ga wani fashashen kasko na ƙasa, na zaro ido. Wai dama abin da ya faru jiya da daddare da gaske ne ba mafarki ba? Ƙafata na ɗago wacce na bige a garin gudu. Ɗan yatsan wajen ya kumbura ya yi ja. Ban ji zafin da yake min ba sai yanzu da na kula da shi. Zato na da abin da idona ya gane min jiya mafarki nake ba da gaske ba ne. Da bas na zaman 'yan dabaru a barandar, yayin da na koma baya lokacin da na yi arba da mata biyu, wayanda suke sanye da riguna ja da baka sun rufe kansu. To su waye haka? Me yasa suka fito daga cikin gidan suka wuce ta nan? A hakan ma kuma ba ta gate ba, ta jikin katanga. Sannan jiya na yi ta tashi Inna Ladiyo na faɗa mata amma shiru kamar gawawwaki haka na ji su. To ko dai gamo ne da aljanu? Kai amma an aljanu ne ai ba za su dinga zancen kowa ya yi bacci ba. Mutane ne kuma na san duk yadda aka yi a gidan nan suke. Tashi ne na karkaɗe jikina, na nufi katangar inda na ga sun ɓace. Daga nesa ba komai a jiki, amma da na isa jikin katangar, in dai ba ido na ƙarya yake min ba, to na ga wata da'ira a jikin katangar. An yi wani rubutu-rubutu a wajen da jar kala. Haka kawai na ji gabana ya buga da ganin abin. Kai gaskiya gidan nan yana da matuƙar hatsari ba ƙarami ba. Kamar yadda Inna Ladiyo ta faɗa ne. Dole sai mutum ya yi taka tsantsan sannan ya riƙe Allah. A nan ina buƙatar yin aiki da kula da kuma ilimi. In kin gama kallon ƙauyen a jikin katanga ki zo ga abincin ki na Inna Ladiyo ta ce a kawo miki. Waiwayowa ne na kalle ta, dan murmushi ne mata gajere. Abin da Inna Ladiyo ta faɗa ne, ni ma na fara ganin hakan. Halinta ne wani iri, amma ba ta da mugun nufi, ko ma dai menene zan bibiye ta na gani. Bayan haka kuma me ta ce? Na kwala magana tunda ta fara yin nisa. Ta ce mutum ya shirya ya je aikinsa, idan ba haka ba kuma a kore shi, kowa ma ya huta. Dadiya ne na jijjiga kai. In haka take to lalle za mu je da ita. Brush ɗin da ban yi ba na yi, kana na je inda abincin nawa yake. Dankalin Turawa ne da ƙwai. Tab, mu ma masu aiki shi za mu dinga ci? Ɗauka ne na kai bakina. Babu abin da ya faɗo min a rai sai Inna, Dija da kuma ɗana. Allah sarki, ko me suka ci yanzu oho. Hawaye ne ya zubo min ne saurin sharewa. Ina kiwosu sosai da sosai. Da sauri na gama komai na fito daga sashen namu. Kai tsaye na nufi kicin ɗin da kwano a hannuna. Inna Ladiyo ba ta nan sai amma kawai, tana wanke-wanke. Ajiye mata ne tare da fara yi mata ɗauraya. Ummi barka da safiya, ya aiki? Kafin na amsa ki bar min aiki na ki je ki naki. Kina ɗaukan aikin ki da sauƙi, amma yafi na kowa taka tsantsan. Idan kika makara ko baki je da wuri ba duk laifi zaki. Ban ba ta amsa maganar ta ba, sai ma wata tambaya da na yi mata. Inna Ladiyo ban ganta ba. Ta tafi kaiwa Hajiya ti ɗinta. Oke, ta fita jiya da daddare ne? Kallon ya aka yi kika sani ta min kafin ta ci gaba da abin da take yi. Kaman ba za ta bani amsa ba sai kuma ta ce, wani lokacin dama takan fita da daddare, sai da safe takan dawo ko kuma ta dawo a daren. Na ji an ce wai gidan marayu ta buɗe. Idan abu ya faru na gaggawa takan fita ko da yaushe. Gidan marayu ko? Wato haka ta ce kenan. To amma kuma me take ita da wata a daren jiya? Oh, zargi ba kyau akan abin da mutum bai tabbatar ba. Amma buri yayi kama da mutum. Ahmad ne ya faɗo min a rai. Anya ba sa hannunta a tafiyarsa? Su suna ganin iya hatsarin mota ne kai shi manta gida. Amma rashin baccin da yake fama da shi fa. Gashi wasu lokutan in bai abin Allah wadai ba baya jin daɗi. Na san inda ita ce to ba za ta haƙura ba sam. Dole za ta sake yin wani abin. To amma ta ya zan taimake shi a wannan karan? Idan a da ta tura shi duniya na haɗu da shi, yanzu za ta iya tura shi wani wajen daban ko kuma ta raba shi da duniyar gabaki ɗaya. Tunanin hakan ba ƙaramin firgici ya saka ni ba. Ke Sumaima, lafiya ki ƙalau kuwa?
Yanar gaba ɗaya annurin fuskar ki ya sauya. Har da kuka kike yi fa? Cike da mamaki take min tambayar. Shin me zan ce mata? Ta ya zan ce kalau nake ko ba kalau nake ba? A iya rayuwata a wannan duniyar na ga abu da yawa. Har yanzu ba wai na gama gani ba ne. Inda rai sai dai na ce yanzu na fara gani. A'a, babu komai Ummi. Bari na tafi aiki, na san yanzu kam ai ya fita. Daga haka ne hanyar sashen nasa da sauri. A jiya haushinsa nake ji ganin ya manta da ni. Amma a yanzu tausayinsa nake ji da ɗamarar taimaka masa da dukkan iyawata. Tafiya nake tunani far raina har ban san lokacin da na ci karo da mutum ba. Goshina na riƙe lokacin da muka yi gwaran. Na manta ma da sashen wa na zo. Bayan kallon mutum kamar zaki cinye shi da rashin kallon gaban ki ma? Dago ido ne na kalle shi, ya haɗe gira sama da ta ƙasa kamar bai taɓa dariya ba. Na san irin wannan site ɗin kuma yayi kyau. Bangaje ni ya wuce ko gaishe shi ban yi ba. Gashi kaman jiya, yau ma na ci gaba da kallon sa. Duk laifin zuciyata ne, wai me yasa take min haka ne? Ciki na wuce, yau ma ban yi kalle-kalle kaman jiya ba. Shigowa ta jiya na zo ne da niyyar aiki a biya ni. Amma yanzu ji nake yi kamar na zo gyara ne a matsayinsa na mijina. Dariya ta kama ni da na tuno ɗakinsa lokacin da yake Goje. Wai, wa zai haɗa shi da wannan? Falon bai yi datti ba, da haka sama-sama na kaɗe shi na shiga ɗakin. Nan ma ban yi aiki sosai ba, iya gyaran zaman kayansa kawai na yi, da kuma shirya wasu takardu da na gani akan wardrobe. Har zan saka su a drawer ido na ya hango min abin da aka rubuta a jiki. Missing nuclear information. Criminals, BC Gang. Ajiye sauran takardun na yi, na duba iya na hannuwana. Hoton akwatin da Goje ya kawo shi gida bayan sun je sun yi wannan satan na gani. BC, ita ce kenan sunan ƙungiyar da yake yi wa aiki wannan lokacin? Tun da gashi an ce su suka sace. Ko saboda ita ne aka yi masa illa wancan karan. Kuma rashin sani yasa ya je ya jona da su. Tabɗijan, wannan cakwakiyar da yawa take. Shi ne yake jan ragama kes ɗin? Bayan ya rasa hankalinsa kuma ya zama ɗaya daga cikin su ba tare da ya sani ba? Gashi ya manta rayuwar da ya yi a Goje bare ya san inda suke. To amma akwatin fa? Shin na faɗa masa na san inda yake ne ko kuma na bari ba yanzu ba? No. Idan na gaya masa ba zai yarda da ni ba. A yanzu kam yardarsa ita ce abin da zan so na fara samu tukunna. Na mayar masa da takardar yadda take na ajiye. Ban ɗauke hannuna ba na ji an buɗe ƙofar da sauri. Turse daga bakin ƙofar ganin hannuna akan takardun. Da sauri ya ƙaraso ya wabce su yana haɗewa da hannuwana. Kallon tuhuma yake bi na da su, wanda na san ba zai wuce na ya gani da takardun ba ne. Aiki kika zo ko kuma yi min bincike? Ni ba bincike nake yi maka ba. Kawai na tattara su ne ganin sun wargaje a wajen. Kamar bai yarda da abin da na ce ba dai, ya ɗiba ya sake fita da su da sauri. Kunkumi na na riƙe ina kallon bakin ƙofar inda ya fita. Ikon Allah. Dama ko daga Goje ma wannan ba ƙaramin murɗaɗɗen mutum ba ne. Oh, kallon bai yarda da ni ba yake min. Na dafe goshina kafin nima na fito daga ɗakin. Har na zo fita daga sashen, sai kuma na ga wata ƙofa bayan ɗakunan gidan. Na san ba zai wuce kicin ba. Amma to me zai yi da kicin bayan akwai a can cikin gidan? Wata zuciya dai ta ce mun je ki duba mana. Na buɗe ƙofar na shiga. Ban san lokacin da na toshe hanci ba saboda ƙurar da ke wajen. Ga kicin iya kicin, amma sai ka ce sansanin fatalu. Ƙarasa shiga cikin ina duddubawa. Babu abin da babu a cikin na kayan amfani. Haka kawai na tsinci kaina da yin murmushi da ban san na menene ba. Mofa na ɗauko da ruwa, ga aiki na samu. Ahmad. Tunda na tashi na kasa daina mamakin abin da ya faru jiya. Ina cikin aiki na ji kamar an lallaɓa min bargon bacci mai ƙarfi da yaji. Ko dai haka yana da alaƙa da ban gama warkewa ba. No, amma ai shi baya min haka. Sai dai da ɗan ji ciwon kai, daga baya kuma ya tafi. Bayan na yi sallah asuba ban koma kan aikin ba, sai kawai na kwanta. Ƙarar wayata ne ya tashe ni. A nan na ga irin makarar da na yi. Tare da wasu mintuna duk ina gida. A gurguje na shirya na fito daga ɗakin. Hankalina na kan agogon hannuna, na ji na yi gwara da ita. Ita ce dai wannan yarinyar ta jiya. Haka ta ci gaba da kallo na kaman jiya. Duk da ta san na hana ta, kuma ba kallon tsoro take min ba ko na shakku. Kallo take min kamar wacce ta san ni. Tun jiya na so na kore ta, amma da ta roƙe ni sai na tsinci kaina da kasa korar tata. Ko dai wani abu take min kafin ta zo aikin. To yanzu kuma komawa ta ɗakin na ganta a wajen takarduna. Me ya kai ta wajen su? Yawanci masu aikin gidan nan ba su iya karatu ba. Amma kuma ita bata yi min kama da 'yar ƙauye wacce bata iya karatu ba. Inda bincike take min da za ta tsorata da ganina. Amma maimakon hakan sai ma yi min kallon na cika ƙorafi da ta yi. Oh, sauri fa nake zan tafi wajen aiki. Me yasa kuma na tsaya a mota ina tunanin abin da ba shi da amfani? Yau ba zan shiga gidan ba, in na dawo na shiga.
Tafiya nake da sauri amma na daidai misali. Yau ban fita cikin gari ba, sai na ɗauki hanyar raya saboda na kauce wa cinkoso. Daidai zan wuce ta gaban wani hotel, na tsaya ganin kira ya shigo wayata. Kaban an ce na ɗago ido na. Mulaifa na gani ita da wani sun fito daga cikin hotel ɗin. Kenan anan ta kwana? Mamma kuwa ta sani? Kai ba lalle ta sani ba. Na san wayo za ta yi mata ta kawo mata uzurin ƙarya da gaskiya ta faɗa. Kayan jikinta ma na fara kalla, babu ko ɗan kwali a kanta. Sai wani gashin doki kaman ba musulma ba. Ga wasu riga da wando ɗamammu. Shi kansa wanda take tare da shi ɗin bai yi kama da musulmi ba. Amma shi ne to ba hanyar daidai yake bi ba. Aski ne a kansa mai irin wani waje akwai gashi wani guri babu. Ya saka wata sarƙar gwal a wuyansa. Sai dariya suke yana wani rungume ta kamar matarsa. Wani ƙululun baƙin ciki ya tarnike ni a zuciyata. Haɗa alaƙa da nai da ita shine ya saka ni jin haushinta. Wani babban abin takaicin ma wai haka take so na ja ta cikin rayuwata. Ko da ba ta da irin waɗannan abubuwan ma ita ba tsari na bace, ballantana kuma yanzu. Ina kallon su suka shiga mota. Sai da suka ɓace kafin na ja tsaki ni ma na ja tawa motar. Ni ina ga cikin barak ma zan koma da zama. Ban san yanzu ko Abba zai bar ni ba. Fitowa ne daga motar bayan na yi fakin, na nufi ofis ɗin Abba. Na zo shiga ofis ɗin kenan na ji kamar muryar Samir yana magana da Abba. Abba, wallahi da gaske nake maka. Duk da cewa dare ne fa, amma ni kamar shi na gani a cikin wa'annan mutanen. Shi ma na ga ya tsaya yana kallo na da mamaki. Shi ya fara cire min hula kafin ni ma na cire masa. Zan yi masa magana kenan na ji an kwaɗa min ƙasan bindiga a kaina. Dan na ji masa ciwo ma a gefen cikinsa na dama. Ya ishe ni haka Samir, wannan zancen ya ishe ni. Kai kanka ka san wannan ba abu ne da hankali zai ɗauka ba. Dan uwanka ba zai taɓa aikata abu irin wannan ba. Na sani Abba, shi yasa abin ya bani mamaki, amma wallahi ya isa haka. Ka je zan yi bincike a kai. Ko ma ya ake ciki duk zaka ji. Shin kun gama abin da kuke yi ne naga ka dawo jiya da daddare? A'a, ba mu gama ba. Jirgin yau da yamma zan bi na koma. To ka je, Allah ya taimaka. Yana nan tsaye a bakin ƙofar kaman gunki, naga Samir ya fito daga ofis ɗin. Kalar rashin yadda ya min kafin ya raba ta gefe na ya wuce. Zance na suke. Kadda ya zancen Samir gaskiya ne. Ciwon da na tashi na gani a gefen ciki na na dama na shafa. Kasancewar rauni ne mai girma, tabansa babba ne. Kaina ne na ji ya juya min, hakan yasa na fasa shiga ofis ɗin, na nufi nawa kawai. Wayyo bayana. Na faɗa ina kama kunkumi, gaskiya na daɗe ban yi aiki mai yawa irin wannan ba. Mofar na ɗauka da bokitin ruwan da tin na fito da su. Dawowa ne ina kallon gyaran, gaskiya ya burge ni sosai. Kalar kicin ɗin ya fito sosai, kaman ba shi ba. Sai dai ba girki za a yi a cikinsa ba, dan babu ma kayan abinci a ciki. Na faɗa ina sunkuyar da kai. Hanyar sashin mu na nufa don na tsaftace jikina. Ga ƙura, ga kuma dama ina son yin wankan. Rana ta yi a lokacin. Da an fara kiran sallah a wasu masallatan na unguwa. Har cikin gidan na nufa. A nan na haɗu da wannan wacce ta ce na je sashen Ahmad jiya. Motar ta ta buɗe ta fito. Hannunta ɗauke da kiɗin mota tana karkaɗawa. Murmushi take da alama tana cikin yanayi mai kyau. Bata kula ni ba ta shige cikin gidan. Ni ma hakan ya fi min. Dan tun haɗuwar da muka yi jiya, haka kawai na ji bana santa. Sumaima, ina kika shiga ne? Daga zuwa gyaran sashe ɗaya sai yanzu kika dawo? Ki zo to, ina Ladiyo tana neman ki, an ƙara miki aikin sashen Hajiya Maryam. Mai aikin ta bata nan, ta tafi gida, an yi mata rasuwa. Kuma na ji ana cewa wai aure za ta yi. Kai, aure kuma? Yanzu shikenan aiki na ya ƙaru? Au, ɗakin ɗauka iya can gurin za a baki a 20,000? Ni da kika ganni nan, bayan wanke-wanke ina gyaran sashen 'yan biyun gidan. Su waye kuma 'yan biyu? Oh, sorry, ashe fa Inna Ladiyo ta faɗa min yadda gidan yake da mutane. Wacce ta shigo yanzu ita ce Mulaifa ko? Na karasa magana a hankali kar a jiyo ni. Eh, ita ce, kin gani ina da aikin yi ba surutu ba. Maza ki je ki kai mata abincin. Babban falo ma yana sashin ta, ke zaki dinga kula da shi ke da Kulsum. Wace ce kuma Kulsum? In kin fara aikin zaki santa ai. Tana aikin kula da kai abinci da kuma gyara sassan Hajiya Mamma. Wai, da alama fa sai na mai da hankali. Na ga alama ban san abubuwa a gidan ba sosai. Ta wani ɓangaren kuma na ji daɗi zan yi aiki a sassan Hajiya Maryam, ko ba komai zan gano wace ce ita. Falon nata na shiga. Babu kowa sai wata mata da take rubutu a sistem ɗin gabanta. Fara ce kamar mamar tasu. Ta sa ƙaramin glass a fuskarta. Ko ba a faɗa ba, na san ita ce Maimuna. Dan Fati ita ce ƙarama ba kaman wannan ba. Shekarar ƙarshe take a jami'a. Barka da rana Hajiya. Na faɗa ina risinawa. Dagowa ta kalle ni tare da yi min murmushi. Yauwa barka, amma ki daina ce min wannan hajiyar, Anti Maimuna ma ya isa. Ke ce wacce za ta karɓi Amina kenan. Duk da ban san wa take nufi ba, Amma na san wacce ta tafi take nufi. Eh, ni ce. Ayya, ki fara aikin ki kawai. Kar ki damu da ni, amma ki fara da gyaran ciki tukunna. To, na ce da ita ina shigewa ciki. Na zo buɗe ƙofa kenan na ji ana magana sama-sama. Kin ji wata sabuwa kuma du? Wai yanzu abin ya koma kan wa zai aura. Aure ma yanzu bai isa yayi ba. Saboda hakan matsala zai jawo. Ni na gaji da wannan abin sam. Cikin masifa take maganar. Mutum ba zai gane haushin maganar take ji ba, ko kuma haushin shi mai yin auren. Ta mutu mana, ni me ya shafe ni? Dama yarinya ba santa nake yi ba. Na kula baya santa, ita take rawarta take kiɗanta. Har yanzu babu wani zance game da akwatin nan? Gara ma da bai bayyana ba. Dama bana so ya shiga hannun wannan shugaba na ukun, ballantana kuma hannunta. To amma a ina kike tunanin yake? Wancan ba? Shi ma so yake ya kawo min ciwon kai. Ke dai ki ci gaba da kula da abin da yake yi. Na yi tunanin da ya dawo zai bar wannan aikin ya kama wani. Amma na kula taurin kai ne da shi. Zan yi magana da shi ne masa gargaɗi, idan ya ƙi denawa kuma ban san me zan yi a gaba ba. Maganganun sun ishe ni haka. A da suna magana ne ban san inda suka dosa ba. Yanzu kuma na fara gano bakin zaren. Babu makawa da sa hannun Hajiya Maryam a dukkan komai da yake faruwa. Har ma da waccan ƙungiyar duk da sa hannunta a ciki. A zuciya na tura ƙofar na shiga ɗakin. Na manta ma da cewar ita ce fa mai juya komai. Juyowa ta da sauri tana kallo na. Ne saurin saukar da kaina ina rarraba ido. Ke kuma fa daga ina? Ni ce sabuwar mai aikin nan sashen. Oh, kuma shine kika yi min wannan shigowar kamar an koro ki? Ki haƙuri Hajiya, bar na fara da ban ɗaki. Cike da tsoro da roƙon Allah ya sa kada ta ce komai, ne hanya ban ɗaki da sauri. Sai da na ga na shiga na mai da ƙyauren kafin na ji ajiyar zuciya. Wai yau ni Sumaima na kawo kaina ga mahallaka. Bayan na gama gyaran na fito kenan daga ɗakin. Na ga wata ta shigo falon da sauri tana kuka kamar an yi mata mutuwa. Mommy, mommy, wayyo mommy. Da ƙarfi take maganar. Tunda Anti Maimuna ta ɗago ido ta kalle ta, ta ci gaba da abin da take yi, da alama kenan ta saba da hakan. Hajiya Maryam ce ta fito daga ɗaki tana kallon Fati. Tana ganin ta ko da sauri ta zo ta rungume ta, tana ƙara sautin kukan nata. Ni dai gefe na koma ina kallon ikon Allah. Yau kuma me ya faru? Ke wai ba kya girma ne, kullum kina cikin rigima? Babba carry over HOD ɗinmu ya bani. Wai kuma fa yana sana wannan ce shekara ta ta ƙarshe. Na je barak na faɗa wa Abba, ya ce wai dole sai na jira wata shekarar na gyara ta. Na san da Mulefa ce da yayi magana an bata ta wuce. Ta ci gaba da yin kukan. Kuka take tsakaninta da Allah har ranta. Momi, wallahi kake yarda da zancenta. Tana sane fa da za a exam ɗin, amma baccinta take yi a gida. Saboda ta saba Abba yana magana a bata ta gyara. Kuma dama tun wancan lokacin Abba ya ce in ta sake yin sakaci irin wannan ba zai sake zuwa ba. Momi, kake yarda da ita, wallahi ba haka ba ne. Rana fa ciki na ne yake ciwo. Yanzu duk ba wannan ba, wane ne HOD ɗin naku? Alhaji Sama'ila ne. Je ki ɗakin ki huta ki ci abinci, zan yi masa magana. Zai sa miki gyara nata a first semester da za a shiga. Mommy! Ya isa haka, kar ki dame ni. Tunda baki yi ta ba dole sai kin gyara. Kar kuma ki dame ni, ki ƙyale ni da abin da yake gabana. Dadiya Anti Maimuna ta fara yi wa Fati, wacce ta cika kamar za ta fashe. Da ta yi zaton idan ta yi kukan ba sai ta gyara ba. Amma ta san tunda Momi ta ce za ta gyara, to sai ta gyara din. Ke kuma zan fita. An jima zan duba miki shari'ar, ko kin gano kanta? A'a Momi, a duba min. Har yanzu ban gano yadda zan bi da ita ba. Gwalo ta yi wa Fati lokacin da Hajiya Maryam ta je kusa da ita, tana duba abin da take yi a cikin system ɗin nata. Oh, inda ranka ka sha kallo. Su dai wannan familin ba sa zama waje ɗaya kenan su yi shiru. Ɗakin mu na nufa, ina shiga na ji wayata tana ringing. Dama jiya na yi ta kiran nambar Tunga, amma ba ta shiga. Ina dawowa ku na ga shine yake kira na. Da sauri na ɗaga tare da yin sallama. Hello Tunga, ina ka shiga baka ɗaga waya? Ki yi haƙuri Sumaima, wallahi mun je sarin dankali ne wani lungu jiya. To ba su da network wajen. Ga inna, dama tun da na ga kiran ki na san su kike nema. Yawwa. Murya inna mai na ji, ban san lokacin da na sake wani ajiyayyen murmushi ba. Inna, ina wuni, ya gidan, kuna nan kalau? Lafiya lau ƴan nan, ya wajen aikin? Muna nan kalau kalau, ga mu nan matan ya kawo mana dankali mun dafa muna ci. Inna, dama kin sani? Na san me? Goji. Sumaima, ki bar zancen nan. Na sani, amma babu abin da zan iya ce miki a yanzu. Sai dai ki yi haƙuri da rufe miki da ne na saka ki a duhu. Amma babu yanda zan yi ne sai hakan. Ba komai inna, na san ba za ki abin da zai cutar da ni ba.
Amma abin kam akwai ɗaure kai sosai. Ki ci gaba da yi min addu'a to. Da yardar Allah kuwa hakan ba zai gagara ba ai. Na san kin ga abubuwa da dama a rayuwarki na jarabawa. Kuma kika jure kike haƙuri. Yanzu ma ki ƙara, komai zai wuce nan kusa da yardar Allah. Ina Khadija da Sayyid? Ban ji su ba. Na ɗauko wani zancen ne saboda kawar da zancen. A tunanina babu amfanin na ci gaba da faɗa mata. Tunda na san hakan ba wani amfani zai yi ba sosai. Sai ma na ƙara tada mata da hankali. A yanda na ga abubuwa suna gudana, na tabbatar ba laifinta ba ne da ta ɓoye min. Hasali ma ta yi ne saboda hakan ne kaɗai zaɓinta. Ga su nan fa suna jinki. Khadija ce ma ta fita yanzu ta kai wasu gaji dankali. Ayya, na yi kewarku sosai. Sayyid ya daina kukan? Ya daina mana. Ki ji min, sai ka ce dama ba tafiya kike makaranta ki bashi ba a gidan? Ya daina kuka, ya kama abincinsa ma. Shikenan inna, sai an jima, kan na cinye masa katin waya. Ku ci gaba da saka ma addu'a. Daga haka ne sallama da su na kashe wayar. Ahmad. Tun magana da na ji Samir da ya ambata, har yanzu bayan na dawo ofis ɗin ma na gagara aikata komai. Gaba ɗaya jin kwakwalwata nake yi a dagule. Duk da cewar magana ta ba ta da wani ma'ana, zai iya yiwuwa wani ya gani mai kama da ni. Kuma dama gashi lokacin dare ne, amma na gagara barin zancen ya subuce a cikin raina. Abin ya faru a Abuja ne, sannan kuma a Abuja na tashi na tsinci kaina. Kai, ina, dole sai na yi bincike akan wannan maganar. Idan kuma da gaske ne tsawon wannan lokacin na yi aiki da su, to ina buƙatar wannan memory ɗin. Don hakan zai bani sauƙi wajen gano inda suke. Waya na ɗauka na kira Imran akan maganar. Bayan kamar minti 30, a zaune suke, amma na gagara ce musu komai. Su ma kuma ba su ce da ni ƙala ba. Sai can bayan na gama ya mutsa gashin kaina kafin na ɗago na kalle su. Imran da Nila, akwai wani aiki da nake so na baku. Please, ya shafi aikinmu, amma ya fi shafar rayuwata. Da haka ban yarda kowa ya ji ba, har sai na gano ainihin me yake faruwa tukunna. Shekara 2 bayan na tashi na ganna asibitin Wuse da ke garin nan. Ina so ku samo min information na suwaye suka kai ni asibitin. Kallon juna suka fara yi, da alama tambayar tawa ta ba su mamaki. Tsawon wannan lokacin da na tashi, ba ma na so a ɗago min zancen na yi rayuwar shekara 5 ban sani ba. Amma yanzu ina so na gano a ina nake. Yallaɓai, amma a baya idan aka yi zancen baka so, me yasa kuma yanzu lokaci ɗaya? Nila ce ta yi magana amma bata ƙarasa ba saboda ta san na gane me take nufi. Buƙatar hakan ce ta taso. Har yanzu ma ba wai na damu da sani ɗin ba ne. Amma tun da har ya ci karo da wani aikin, to ba ni da zaɓi. Please ku bincika sosai. In ta kama ku nuna musu hotona ma. Ba lalle ba ne da sunana nake amfani a daɗin. To shikenan, za mu iya ƙoƙarin mu akan case ɗin. Oga, za ka ci abinci ne ne oda da kai? Sai da yayi zancen abinci ma sannan na tuno rabona da abinci tun jiya da daddare. Sure. Eh, gaskiya kam ya kamata ka dinga cin abinci. Aiki ciki bai ɗauka ba baya iya tafiya daidai. Cike da zolaya yayi maganar kafin suka fita a tare. Haka na koma tsohon aikin nawa, wato tunani. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.